Kai musulmi, dan Allah, Allah bai maka mutunci ba, Allah bai so ka ba da ka zama cikin al'ummar Annabi Muhammad? Dan Allah, sai a ce maka manzan Allah ya ce, sai ka ce baka yadda ba. Imamu Maliku kake bi, sai ka ce Tijjani kake bi, sai ka ce Gumi kake bi, sai ka ce ƙungiya kaza, sai ka ce Imamu wane, ka zama arne, ka zama mushriki. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Wallahi duk wanda ya haɗa manzan Allah da wani a ranar alkiyama, wallahi ba yatsa ɗaya zai ciza ba. Allah ya ce yatsun zai cije gaba ɗaya, yana cewa na shiga uku, na lalace, na yi shirka, na haɗa manzon Allah da wani. Yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu, haka manzon Allah yake wahdahu la sharika lahu fil ittiba'i. Shi kadai ake bi. Kana haɗa manzon Allah, kana bin manzon Allah, kana bin Gumi, ka zama mushriki. Kana bin manzon Allah, kana bin mazhaba kaza, ka zama mushriki. Kana bin manzon Allah, kana bin ɗariƙa kaza, ka zama mushriki, ka zama baƙin arne, baka da bambanci da Fir'auna. Saboda haka kowa ya kudurce, malamai tocila ce a hannunsu, haskawa jama'a suke bi. Hanyar da suke haskawa ake bi, ba su ake bi ba. Ba a bin malami, ba a bin shehi, ba a bin imami. Wanda duk ka bi in ba manzon Allah ba, ranar kiyama kana tashi wuta, da kai da Fir'auna hanyar ku ɗaya.